Wani binciken da ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafutukar tabbatar da adalci a sha'anin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, wato ICIEE ko kuma ICI, ta gudanar ya gano rashin haske a game da yadda ake tafiyar da lamuran arzikin zinarin da ake haƙowa ta bayan fage a Nijar. Binciken ya ce a shekarar 2021 kilogram 500 na zinare kaɗai ne aka sanar an fitar da su waje daga ƙasar, alhali tan sama da 10 ne aka haƙo a wannan shekara. Lamarin da ke fayyace yadda masu kasuwancin zinare ke kewayewa hanyoyin biyan haraji. Saboda haka gamayyar ƙungiyoyi ta Rotab, mamba a ICI, ta lashi takobin tunkarar wannan matsala, kamar yadda Aisami Ciroma Muhammadu ya bayyana a hirarsa da sashen Hausa.
Babu haske cikin harkokin haƙo arzikin zinariya a Niger. Tunda ai kaga abin da aka ce an haƙo kilogram 500, abin da aka diba wanda aka kai da sunan Niger aka fita da shi kilogram dubu dubunnan kiloluwa. Kamar mutane ne da wasu kamfanunnuka da wasu kungiyoyi kungiyoyi na 'yan kasuwa wanda suke hudda wannan zinariya, su ne ke cin amfanin wannan zinariya, ba ƙasar Nijar ba. Tunda hita daga zinariya a ƙasar Nijar akwai ƙa'idodi wadda doka ta ƙayyada, kuma an huta da zinariya a dawo da kuɗaɗen. Doka ta Nijar da doka ta cikin gungun ƙasashe na UEMOA masu amfani da kuɗi wannan na sefa ta tilasta ma duk ɗan kasuwa, duk kamfani wanda zai ɗaukan wani abin sheje kasuwanci waje, in ya sai da abin ya dawo da kuɗin cikin ƙasa tukun, sannan ya je wani amfani da su. To dubunnan kilogram wanda aka hudda, kuɗaɗen ba su dawowa Nijar. Kenan zinariya ta huta, kuɗin ba su dawo ba.
Kamfanonin nan na cikin gida ne ko na ƙasashen waje ne waɗanda ke fitar da zinariya ta Nijar zuwa ƙasashen waje?
Akwai 'yan cikin gida, akwai 'yan ƙasashen waje. Mai aka huta ƙasashen waje, wannan na ƙasashen waje su ne ke ɗauka nauyin wannan abubuwa. Amma nan ma cikin gida akwai wasu tsirarun 'yan Nijar da wasu 'yan kamfanonuka wanda suke wannan aiki, amma su nan ne Nijar akasari suke yin shi. Su ne ke zuwa su ga masu haƙowa, an aka tattaro sai su zo su sa hannun wannan ƙasashe na waje. Kuma su kansu masu huddawa abun bai gyara su, amma ba su sani ba ne, tunda kamar risk ne suke ɗauka. An ka diba kwanakin baya, ai an tare wasu masu haƙo zinariya a ƙasa Agadas ko aka tare su, aka amshi kilogram da yawa na zinariya gare su. Yau ai wannan zinariya su ma ba su gaya ma gwamnati sun kawo ta ba. Tunda in ka yau in ka ce ka haƙo zinariya, an ka gaya ma gwamnati ka ce na sami kilo guda, akwai wani haƙƙi wanda za ka ba ƙasa. Amma in baka gayi ba, ka ɓoye, ka taho da kilo guda, ko ka sami kilo guda ka ce a'a, gram 100 ne ka samu, kenan in ka taho an yan kwashi suka tare ka suka ƙwace shi, gwamnati bai ma san da ita ba, tunda baka gaya ma gwamnati ba. Sai ka gaya ma gwamnati ne zai ɗaukan matakai na tsare ka, a san abin da kake tahe tare da shi. Mutane ba su gayi, suna wani yanci saboda kar su ba ƙasa haƙinta, tunda akwai wasu
Ta kaucewa biyan kuɗaɗen haraji.
Kwarai kam, magana ce ta kauce biyan kuɗaɗen haraji, tunda an ka hako zinariyar na akwai wani haraji wanda ya kamata ka ba ƙasa, akwai wani haraji wani ɗan kaso wanda ya kamata ka ba mutanen wanda kake aikin nan inda ake haƙo zinariya, saboda aikin haƙo zinariya akwai sinadarai wanda ake aiki da su wanda suna illa ga lahiyar mutum, ga lahiyar dabbobi, suna gurɓata mahalli. Don ku akwai wani ɗan kaso wanda ake ba da. Don ku gudun ba da wannan kasokin shi ne ke sa mutane ba su ba da labarin adadin zinariyar da suke huta da shi. A hukumance gaba ɗaya hukumar ta Nijar ba a bata labari ba ga abin da aka gaya mata. Amma akwai mutane wanda suna nan ciki wanda su ne ke bayan duka wannan abin da ake, kuma su ne suke samun kuɗaɗe, kuma su ne wanda suke samun alheri a cikin wannan. Amma za mu ja hankali su bari su dawo su bi dokoki na ƙasa. In sun dawo sun bi doka, to fa lillahi alhamdu, shikenan, mu abin da muke so kenan. In ba su dawo ba suka bi doka, za mu bi hanyoyi mu gani yadda za mu sa su dole su bi doka. Muna iya in ma suka kiya, har kotu muna iya kai su.
Aisami Ciroma Muhammadu kenan a hirar shi da sashen Hausa.